Barkan ku da.
Barka ka dai.
Kai, barkan ku da arziki.
Barka ka dai.
Abin da ya faru a Batsari, Allah ya kiyaye gaba.
Amin, amin.
Ana ta maganganun cewa wajen mutum 40 na hannu annan mutanen, shine muke son mu ji gaskiyar magana, ya abin yake. Kamar kai na ga ai da kai aka yi abin nan ɗin ko?
Eh, mutanen nan za su iya kai 40, amma da aka tafi duk tarwatsewa suka yi.
Kamar mutum nawa ne?
Abinda dai aka kora mutum tara aka tafi da su. Saura kuma suka sallamo saura da kansu. Saura kuma ɗaya ya kubto daga cikin taran nan, sauran takwas yanzu ke hannunsu.
Sai saura mutum takwas, ba 40 da ake maganganu ba ko?
Yawwa, 40 da ake maganganu wacewa suka yi, inda mota mota biyu aka tare. Yawwa, amma kowa ya ɗaya ɗaya, awon da dai suka kama ga hannu suka tafi da su mutum 17 ne. Suka sako saura suka tai da mutum tara.
Haka.
Kaji abin da
To Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba.
Bakin abin da baburan su suka ɗauka dai mutum tara.
Mutum tara a lokacin.
Yawa, bakin abin da baburan suka ɗauka, saboda sauran sun gaba su da wurin azawa suka sallamo suka tafi. Amma bakin magana ta gaskiya, wanda aka tara din ya kai 40 da, amma duka wasu Allah ya masu gudunmuwar tarwacewa.
Yawwa, to alhamdulillah.
Kaji
Ai yanda mutane ke ta cewa mutum fiye da 40 yana hannunsu, shine dama abin ya damu kowa. To Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba. To a lokacin da wannan abu ya faru, jami'an tsaro ko sun kawo muku ɗauki?
To a lokacin da suka zo su ainihin wa'annan 'yan ta'adda. To lokacin nan su jami'an tsaro, saboda yamma ta yi, 'yan ta'addan nan suka zo suka gama cajin mu. Bayan sun gama cajin mu sun kora gaba ɗaya sun tai da jama'a. Bayan an samu 'yan mintuttuka haka suka samu labari, kawai suka zo guje da motocinsu, zahiri sun zo wurin, saboda su ma ne suka zo suka shigo gaba muka ɗauko motocin waɗanda aka yi abun nan ɗin nan da su da sauran jama'a da dabbobin da ke cikin motocin.
Haka.
Eh, amma sauran 'yan kuɗaɗen da ke ciki da kansu sun shiga sun kwashe, sun caja mota da wayanda ke wurin gaba ɗaya, ba wanda suka bama wani abu.
To, To Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya kiyaye. Mun gode. Mai unguwa, barka da. Ya suna mai unguwa?
Mai unguwa na
To a ce garinka da wannan abu ya faru na Batsari.
Mai gari na ne faru.
Me ka tattara ne game da faruwa abun?
To gaskiya abin da kan faru ba daɗi gaskiya. Na zo ina gona aka zo aka gaya ma abubuwan suka faru. Na zo kuma na samu mutane kowa na kuka, kowa ƙarya, ba kwanciyar hankali. Na zo nake tambaya me ke faruwa. Aka ce ma ai da su wane da su wane da su wane, mutane da dama kusan mutum dai 10 an ce da su. To a cikin taimakon Allah wasu suka dawo, yanzu dai mutum takwas ke hannunsu. Ko yanzu da safiyar nan Allah kuto mana mutum guda ya zo gida.
To alhamdulillah, Allah ƙara kawo mafita.
Amma sauran mutum takwas suna can wurin su 'yan ta'adda. Su ne muke roƙon Allah, muke kuma roƙon mai girma gwamna da a taimaka mana dan Allah dan annabi, wannan mutane Allah ta'ala ku fitar da su. Kuma sannan ina so in sanar da mai girma gwamna, tun da aka yi wannan sasanci to abubuwa kam lalle alhamdulillah an samu sauƙi, amma kuma 'yan kwanukan nan to abubuwan nan neman ya kuma dawo kamar inda aka baro baya. Ubangiji Allah shi kyauta, Allah shi yaye mana.
Amin.
Masu yi Allah shirya su.
Amin, amin.
Kuma su shugabannin Allah shi ba mu ikon yin adalci baki ɗaya.
Amin, amin.
Mu kuma Allah shi ba mu ikon bi.
Allah kawo mafita.
Ubangiji Allah kare mu,
Allah ya kiyaye gaba.